Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina mai matuƙar miƙo godiya ta mara adadi a gare ku masoya masu sauraronmu na addu'o'inku da kuka yi ta zuba su babu iyaka. Ina godiya matuƙa a gare ku da wannan addu'o'i naku. Cikin ikon Ubangiji na samu lafiya, ga shi har na dawo. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode, na gode sosai mara iyaka. Allah kuma ya ƙara mana lafiya ga baki ɗayanmu, ya yaye mana duk wasu cututtuka da suke damunmu da wasu matsaloli, ya kuma ƙara wa al'ummar musulmai lafiya baki ɗaya. Ina godiya matuƙa. A baya mun tsaya ne a inda muryar shi ne ya dawo da ita daga duniyar da ta lula, inda ya ce, "Hala kin fara samun taɓin hankali ne." Girgiza kanta ta ce, "Wane gift za ka bani?" Kallon ta ya sosai kafin ya saki murmushi ya ce, "An unforgettable gift." Washe baki ta cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya kai mu. Daman Anty Lutfiya da kuma Kuwa sun ce za su zo gobe. Are they permitted?" Gyaɗa kai yayi kawai sosai. Yadda take yake burge shi because Yusaira ba ta taɓa neman izini idan ƙawayenta za su zo, sai dai kawai ya gansu. Amma Zulu kowane zuwan ƙawayenta sai ta nemi izini, ko da kuwa rakiya za ta yi sai ta tambaya. In kuma baya nan takan kira shi a waya, in bai ɗauka ba sai ta tura mishi text. Yusaira ce ta miƙa mishi cotton wool ɗin hannunta tare da komawa ta zauna tana jiran ganin abin da zai yi da abubuwan gaban shi. "Zulu, cire rigarki," ya faɗa babu wasa. Ganin yadda ya zama so serious ya sa ta cire short gown ɗin jikinta babu ko kunya. Sororo suka yi tare da sakin baki da hanci suna kallonta. Sanye take cikin blue armless bra da short pant ɗin shi. Cikinta a shafe kamar ba komai. Wasu yawu ya haɗiye da ƙyar, still bai ɗaga idon shi daga gare ta ba. Zai iya rantsewa ta fi heartbeat ɗin shi komai da komai. Jiki kawai heartbeat ɗin shi za ta nuna mata. Tattaro dukan nutsuwar shi ya yi, murya a dishe ya ce, "Submit your waist here." Zaro idanuwa ta ce, "Me za ka yi?" "Clean that tattoo," ya faɗa a taƙaice. Matsawa ta fara yi baya tana faɗin, "Kar ka min haka please, wallahi da kuɗi mai tsada ne. Kuma ba wai kuɗin ba ne matsala, ni dai kawai ka bar min kayana. In ba ka son kana gani, na rantse ba za ka sake ganin shi ba, please." Ta faɗa cikin rawar murya tana haɗa hannayenta waje guda. Kallonta kawai yake yi da rinannun idanun shi da suka yi wani irin ja tsabar jaraba. Ganin bai yi magana ba ne ya sa ta saka gudu ta bar wajen. Kallon bayanta yake yi da komai ke shaking. While Yusaira ma na kallon shi cike da takaici. "Na tafi bacci," ta faɗa tare da barin wajen because ba ta sa ran saboda bata sa ran ma zai amsa ba saboda yadda ta ga ya tafi wata duniyar. Firgigi ta dawo daga duniyar da ya lura, da ƙyar ya kira sunan Yusaira. Juyowa ta ce, "No way mai sona, because ina period ma." Rintsa idanun shi ya tare da ma bayan shi masauki akan sofa. Ya kai 2 hours a kwance a wajen duk da ba bacci yake yi ba. A daddafe ya yi sallah, shi ɗin ma da toilet ɗin ƙasa ya yi amfani because baya jin zai iya hawa sama. Wayar shi ya ɗauka ya kira direban, cikin sauri ya shigo tare da tallafawar ubangidan shi zuwa waje. "Wai ni kam me yake damun ka ne? Ka san dai kana cikin hatsari because kidney ɗaya gare ka and I'm very sure in ya lalace waccan jan ƙosan ba za ta baka nata ba." Ya faɗa cikin ɓacin rai bayan ya gama duba shi tare da sambaɗa mishi allurar pain reliever. Kawar da kai Iqbal ya yi alamar baya son jin komai. Tsaki Awad ya ja kafin ya ce, "A matsayina na abokinka ina da shawara ɗaya da zan baka." Juyowa ya tare da mayar da hankalin shi wajen Awad ɗin. Yana jiran jin abin da zai faɗa. "Why not ka je wajen Zuli? I know za ta rage maka abubuwan da kake ji." Rintsa idanun shi ya sakamakon giftawar surar Zuli da ya gani lokacin da Awad ya kira sunanta. Gabaki ɗaya ya tafi tunanin Zuli. "Lafiya dai ko?" Awad ya tambaya with much concern. Murmushi ya saki lokaci ɗaya sannan ya girgiza kanshi. Babu abin da kake ji a cikin ɗakin. Banda sautin waƙar Perfect babu abin da kake ji. Sanye take cikin wani expensive Dress ta yi mai kyau. Doguwar gown ce wadda ta riƙo daga US, ga wani light makeup wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Amma sai dai farin cikinta bai kai na da ba, saboda kafin ranar birthday ɗinsu na clocking har rigaye-rigayen tura wa juna birthday wishes suke yi, kasancewar they are birthday mate da Yamo ɗinta. Da safe kuwa, bayan ta koma baccin asuba, tana tashi take ganin surprise daga wajen Yamo da kuma ummanta har ma da ma'aikatanta. Birthday cake take fara yankawa a kan gado kafin suke fitowa da ita ta sake ganin abin mamaki. Kowane shekara sai sun yi surprising ɗinta, they used to make her day duk ranar birthday ɗinta, amma wannan shiru, babu birthday cake, flowers, balloons, card, a lot of prayers, a lot more. A hankali ta share hawayen da suka silalo mata gudun kar Lutfiya ta gani, amma ta makaro because Lutfiya irin very sensitive woman ɗin nan ce. Zuwa ta gurin Zulu tana bubbuga bayanta, ainihin Zulu ta sake fashewa da kuka da ƙarfi kamar wadda ake suburbuɗawa. "I missing everything," ta faɗa cikin kuka, hannu ta sa ta rufe bakinta alamar ta yi shiru. Suna cikin kuka Kuwa ta shigo da tulelen cikinta wanda yake haihuwa ko yau ko gobe. Tashi Zulu ta tana share hawayenta ta je ta taro Kuwa. Gaishe da juna suka yi cikin farin ciki sannan kowa ya shiru. "Wannan waƙar ya yi daɗi." Kuwa ta katse shirin. Murmushi Zulu ta ce, "Ai last year da muka je London da Yamo ɗina muka je har resident ɗin Ed Sheeran. Da ƙyar ya yarda ya mana waƙar Perfect ɗin nan bayan maƙudan kuɗaɗen da muka bashi." "Kina nufin wa ke aka yi waƙar Perfect?" Lutfiya ta tambaya cikin mamaki. "I mana, shi yasa nake ji da wannan waƙar. Muna zaune muka ji kiran Ed Sheeran inda ya ce mana a wani week zai yi releasing ɗin waƙar amma sai mun zo wani party house ɗin shi. Da ƙyar dai Yamo ya yarda muka je, muna zuwa kuwa mutumin nan ya bamu mamaki because ba mu san sunan waƙar da zai yi ba. Sai kuma aka yi dace shigar mu was. Ai ban taɓa sanin Yamo ya iya rawa ba sai a ranar." Ta faɗa tana limshe idanuwanta kamar a lokacin abubuwa suka faru. "Zan so na ga Yamo ɗinkin nan." Ai bata rufe baki ba Zulu ta wawuro wayarta. Wallpaper ta nuna wa Lutfiya wanda hoton Yamo ɗinta ne a kai. "Kai, masha Allah. Wannan irin kyau haka?" Lutfiya ta faɗa cikin mamaki. Murmushi kawai Zulu ta tana jin daɗi a zuciyarta jin an yabe shi. After lot of chat suka yanka ƙaton expensive beautiful cake ɗinta tare da ɗaukar photos da kyamara ɗinta tare da taimakon 'yar aiki. Bayan ta gwada mata yadda ake yi kafin suka mata sallama kowa ya kama gaban shi. Jin bata ji ɗuriyar Iqbal ba ne ya sa ta saukowa daga part ɗinta. Yusra ta samu a falon tana cin kek ɗin da ta aika mata. "Ina abokina yake?" Ta tambayi Yusra da ke zaune. Ya matsa fuska ta ce, "Da yake zaman ki yake yi, ai sai ya zauna." Limshe idanuwanta ta tare da girgiza kanta kawai ta koma abinta because ba ta so a ɓata mata wannan ranar. "Heartbeat, dan Allah ki taimaka ko romance mu yi, I know zan ji relief." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Allah sarki. Wani tausayin shi ta ji, nan ta yardar mishi. Bayan sun yi nisa ne ta ga yana ƙoƙarin kauce hanya, a hanzarce ta hankaɗa shi tare da shigewa cikin toilet. Kwanciya ya rubda ciki a kan gadon yana sauke ajiyar zuciya. Ga zufa sai karyo mishi yake yi ta ko'ina. Zuli ya furta da ƙyar tare da yunƙurin miƙewa. Babu inda bata duba ba amma bata ga letar ta ba. Yanzu ma haka fitowarta daga wanka kenan. Tsaki ta ja tana jin babu daɗi a zuciyarta, kan gado ta nufa tare da faɗawa a kai. Tana hawaye. Ji ta yi an buɗe ƙofar shigowa. Tsaki ta ja tana jin babu daɗi a zuciyarta, kan gado ta nufa tare da faɗawa a kai tana hawaye. Ji ta yi an buɗe ƙofar shigowa. Ɗago kanta ta yi ta gan shi amma bata ga fuskar shi ba saboda dim light ɗin ɗakin. "Ni kam na yi fushi da kai abokina," ta faɗa cikin muryar shagwaɓar da ya sake tsindima shi. A hankali yake takowa har baya iya miƙewa da kyau. Jin huci a bayanta kasancewar ta juya mai baya sa ta matsawa daga gare shi. Matso ta yayi ta sake matsawa har ta isa tsakiyar ƙaton bed ɗinta. "In har kana son na haƙura dole sai ka bani the unforgettable birthday gift kamar yadda ka ce. To ki jiyo mana na baki." Ya faɗa hannun shi a soft back skin ɗinta. Gabanta ne ya faɗi because his voice sound terrific yadda ya yi magana. A hankali take juyowa, ai kafin ta ƙarasa har ya haura kanta. Hancin shi ya ɗora a wuyanta tare da yunƙurin zame towel ɗin jikinta, zaro idanuwa ta yi ta riƙe hannun shi. Cikin kiɗima ta ce, "Me za ka min?"
Don Allah ka bari, kuma if wannan na gift ɗin na yafe, ba na so. Ganin za ta kawo mishi cikas ya sa shi haɗe bakinta, tejewa ta fara yi tana girgiza kanta. Alamar ba ta so. Riƙe hannun shi ta yi tana girgiza kanta alamar a'a cikin kuka mai cin rai, ko kallonta bai yi ba because wannan taban da ya gani ya so ya bi ta yadda kowannensu zai ji daɗi, amma wannan taban ya sa komai ya ɓaci. Wani irin zafin da bata taɓa jin irin shi ba ne ya ziyarce ta, wani irin ƙara ta ƙwala wanda duk mahaluƙin da yake cikin wannan gidan ya ji shi. Ya moɗina, ta faɗa da ƙarfi. Ta faɗa da ƙarfi cikin kuka. Gaban shi ne mugun faɗuwa wanda ya yi sanadiyyar farkawar shi daga dogon suman da ya shiga na tsawon watanni. Kamar daga sama ta ji an hankaɗa ta da ƙarfi wanda ya sa ta ɗan zubar da ruwan da take goge mishi jiki. Duk ta yamutse kamar ba ƙudisiya ba. Rufe idanuwan da ta yi thinking she was dreaming. Tarin da ya yi ne ya dawo da hankalinta jikinta, tashi ta yi tsaye. Hawaye duk ya wanke mata fuska, tsantsar farin ciki. Zaro ido ta tana kallon cikin tsoro, ganin yadda yake tari da aman jini. Wani abu ta danna a jikin garu cikin sauri, shi kam banda tari babu abin da yake yi, ga jinin nan guda-guda suke faɗowa. Doctors kusan biyar ne suka shigo, ga kuma nurses riƙe da tray a hannunsu. Da ƙyar suka samu tarin ya lafa kafin suka tsikara mishi allura, suna mamakin yadda bugun zuciyar shi yake bugawa fiye da tunani. Bayan sun fita ne ta zauna a gefen shi tare da ɗaukar wayarta ta kira Faki. "Sister in law, kina lafiya?" Murmushin jin daɗi ta saki because har cikin ranta take jin wannan suna. Limshe idanuwanta ta ce, "Lafiya lau bros, ka ce wa Ammi sweet ya tashi." Wani irin ihu Faki yayi wanda ya sa ta cire wayar daga kunne. Mayar da wayar ta ji yana faɗin, "Ammi, yaya ya tashi yanzu, sister in law ki faɗa min." Murmushi ta saki tare da kashe wayar tana mai ƙura mai ido, fuskar shi fayau sai yar stain ɗin jinin da yake gefen bakin shi. Towel ta sa a cikin ruwa ta goge mai, ajiye towel ta ci gaba da kallon shi. "Thank you, Zuli." Ta faɗa can ƙasan makoshinta tana mai sa kanta akan ƙirjin shi. She cannot wait ya farka duk da ta san za ta sha fama. Buɗe ƙofa aka yi, ta ɗaga kanta ta kalli ƙofa. Ammi ce da Faki suka shigo cikin farin ciki, wajen gadon suka nufa. Shafa cikakken gashin kanshi ta yi wanda yanzu rabon da ya aski kusan 7 months kenan. Ga wasu uwar ƙasumba da ya cika mishi fuska. Gaskiya abin yaronki akwai mamaki because lokacin da aka kawo shi gaskiya mun ɗebe tsammanin ma zai rayu. Amma kuma yana yin 3 a nan zuciyar shi ta harba. An kuma gashi yanzu ya farka zuciyar shi yana bugawa da ƙarfi because hankalinmu ma ya fi karkata ga cewar wannan bugawan ne ya sa shi farfaɗowa. So yanzu za mu iya cewa ya farka, amma kuma sai mun sa mai inji a cikin zuciyar shi wanda zai na taimaka mishi because heart nashi na last stage ne. Kuma kowane 3 months za ku na zuwa ana canza mishi and za mu rubuta mai abubuwan da za ku na kiyayewa in kuna son lafiyar shi. Doctor ya faɗa wa Ammi da ke sharar hawaye. Gyaɗa kai kawai ta yi because ba ta jin za ta iya magana. "She is in pain, Ammi, and she is calling me for help." Ya faɗa yana cukwikwiye rigar Ammi bayan ya farka daga mafarkin zulin shi. Hawaye Ammi take yi while Saira na kuka kamar ranta zai fita. "Ammi, daman ba mu yi sallama ba. Take me to her da kanki, in ba haka ba Iqbal ba zai bar ni in ganta ba." Ya faɗa cikin kuka. "Murad." Ammi ta kira shi tana shafa kanshi da ke kan cinyarta. Cikin shashsheka ya ce, "Mhm. Ka daina ɗaga hankalinka ka ji?" Ta faɗa cikin rarrashi. Gyaɗa kanshi ya kamar wani ƙaramin yaro yana sauke ajiyar zuciya. Cikin kuka Siya ta fice daga cikin ward da gudu. Kicibis suka yi da Faki da ke ƙoƙarin shigowa, wuce shi ba tare da ta ga waye ba. "Sister in law." Ya kira sunanta lokacin da ya isa inda take zaune. Ɗago idanuwanta da suka yi ja ta yi ta kalle shi. "I thought kukanki ya ƙare tuntuni." Ya faɗa yana crossing hannun shi a chest ɗin shi. "It is hot, bros. A ce mijina ne yake irin wannan abun a kan wata." Ta faɗa tana share hawayenta. Murmushi ya saki ya ce, "Yanzu aiki ya rage naki tunda na riga da na cika alƙawarin da na ɗaukar miki. Na gode sosai bros. I will forever be grateful to you." "It is okay, sister-in-law." Duk ihu, yakushi, bugu da kuma cizon da Zuli take mishi bai bari ya sarara mata ba har sai da ya isa wonderful land ɗinta.
So biyu Zuli na sumewa tana farfaɗowa tsantsar azaba, shi kan ma bai sani ba because ya yi nisa. Sai da aka kira sallar farko ya sararawa baiwar Allah Zuli, wanda ko yatsan hannunta ba ta iya motsawa. Tashi ya yi ya janyo wandon shi da shi ma bai san yaushe ya fita daga jikin shi ba gaba ɗaya ba ya sanya. Yana kunna wutar ɗakin ya ga ta rintse ido tare da rufe jikinta da bedsheet ɗin da ya da sauri tana sauke wahalallen ajiyar zuciya because yanzu kan ba ta iya kuka. Lumshe idanun shi ya sauke ajiyar zuciya tare da lasan lips ɗin shi because da ba don sallah ba wallahi da ba zai haƙura ba. Fita ya daga ɗakin yana jin wani farin ciki na ratsa shi, har wani fresh air yake ji yana shigar shi. Ɗakin shi ya shiga inda ya ga Yusra maƙure a gefen gado. Toilet ya shige ya yi wankan shi, sannan ya fito da towel rataye a wuyan shi. Yana kuma goge jiƙaƙƙen gashin kanshi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.